Wcoin sun fito da tsarin verification, wanda kuma kowa da kowa dole sai ya yi wannan verification din, saboda idan baka yi wannan verification din ba, hakan kan iya ja maka matsala su zata kai yana da multiple account. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da wannan lokacin. Da fatan kowa na lafiya. So kamar yadda ku sani, Wcoin sun kawo tsarin verification, wato face verification, wanda kuma kowa sai ya yi shi, saboda hakan zai tabbatar masa da cewa kai ba bot bane. Eh, kai ba bot bane. Ba su fito sun ce su hana multiple account ba, amma hakan na nufin cewa suna so su yi verifying din kowa da kowa, each and every person wanda yake yin Wcoin. So a don haka ya kamata mutum ya tsaya ya kalli wannan bidiyon from A to Z domin ya san abin da ake nufi. So kafin mu je ga bidiyon successful, kada ka manta da subscribing. Akwai wani dan bakin abu da aka sa an ka sa subscribe a gaban bidiyon nan, sai ka taba shi. So after ka taba subscribe ɗin nan, za ka ga an sa liking, sai ka dan yi liking, saboda hakan zai taimaka ma mutane da kowa da kowa, algorithm ya daga bidiyon, algorithm na YouTube kenan, ya daga bidiyon kowa da kowa ya gani. Sannan ku faɗa mu ra'ayinku a comment section, saboda shi ma hakan na taimaka ma algorithm ya yi picking din bidiyon, ya yi tunanin cewa bidiyon nan ya ja ra'ayin mutane da yawa. So wannan shine, kada ku mance da subscribe. A da fari, kafin mu je ga bidiyon, kamar da na faɗa muku, idan kuka yi liking, kuka yi subscribe, a da ka shigo da Bluecoin ɗinka. So da Bluecoin dai, kowa da kowa san dai cewa on 25 suka ce za a yi listing, wanda yau muna 22 ga watan January, wato a bari mu duba, so a January 22 ne yau. So na ok, eh, yau January 22 kamar yadda ku sani. So kamar yadda ku sani, a on 25 suka ce za a yi listing. So abin da ma ya sa mutane suke kokonto, har yanzu babu exchanger ɗin da ta yi magana, amma kuma akwai yiwuwar gobe ko yau ku ji exchanger sun yi magana, saboda wai hakan ba yana nufin wai ba za a yi listing on 25 ba ne, saboda kamar da ku sani, yanzu haka ma a Telegram ta kawo wani tsari wanda yanzu ba za mu ringa samun scammers coins ba. Like inda muke mining a da, idan aka zo aka yi mining, at the end su zo su gudu ko su cuta mutane. So yanzu ba haka bane, saboda Ton blockchain ta kawo wani tsari, ko kuma ce Telegram sun kawo tsarin da cewa duk wanda zai ɗaura mini apps, wato mining a cikin Telegram, dole sai dai ya launching ɗinsa a blockchain na Ton blockchain. So kun ga hakan na nufin cewa ba za su iya guduwa ba, domin kuma duk wani project, legit project, ba zai zauna a Telegram ba yanzu. So sun sa musu wannan ka'idan daga 25 ga wata ne ko na mance. So daga nan zuwa 25 ga wata kamar suka sa musu wa'annan ka'idan, duk wanda ya san ba zai yi launching akan Ton blockchain ba, ya bar Telegram da mining ɗinsa, ko kuma za a cire sa. Wannan shine ka'idan da wato sabon a policy ɗin da Ton ta kawo, wato Telegram. So wannan shine, kuma muna fatan hakan ya daure, kuma mun ji daɗin hakan, saboda hakan ya tabbatar mana da cewa yanzu duk mining da haka an sa a Telegram, so ba scam bane, saboda Telegram in dai ba za ka yi launching akan Ton blockchain ba, sai dai ka yi waje da shi. Wannan shine. So a kafin mu je ga bidiyon, kamar yadda na faɗa muku, kada ku mance da subscribing da liking da sharing din wannan bidiyon. So za mu je ga yadda ake verification. Na farko, idan ka shigo ta a wato Wcoin ɗinka, za ka zo ɓangaren task. Akwai ɓangaren task, kamar yadda ku sani already dai kowa ya san task. So idan ka yi clicking akan wannan task ɗin, za ka jira shi ya buɗe. So masu buƙatar su taɓa link ɗin direct wanda zai kai su su yi wannan verification ɗin, zan sa musu link a comment section, link a comment section na group ɗinmu. Idan ka taɓa wannan link ɗin, zai kai ka group ɗinmu. A can za ka ga link ɗin da za ka je kai wannan verification ɗin direct. So idan ka yi scrolling an ka shigo ɓangaren task, za ka ta scrolling a hankali. Yawwa, eh, za ka ta scrolling a hankali, duba da akwai issue na network. So za ka ta scrolling a hankali kamar yadda na faɗa muku, a hankali za ka ta yi har za ka zo inda za ka ga an sa bot. Kada ku ce ku taɓa link a description bottom, wato ko kuma ku a description below, ko kuma ku taɓa link a comment section domin ya kai ku group ɗinmu idan kuna buƙatar direct link ɗin. So wannan shine, za ka yi scrolling. Yawwa, ga inda aka sa "I am not a bot", what "I am not a robot", ga F1 system ne. So gashi inda aka sa "I am not a robot". To inda aka sa wannan "I am not a robot" ɗin nan, za ka yi clicking direct. So idan kana buƙatar link ɗin "I am not a robot" ɗin, wato site ɗin da ake verification ɗin, kai tsaye abin da za ka yi, ka taɓa link a comment section ko kuma a description na wannan bidiyon domin ya kai ka group ɗinmu, sai ka je ka wato ainihin taɓa link ɗin direct. So wannan shine. Idan muka zo wurin "I am not a robot" ɗin nan, za mu yi clicking a kansa kamar haka. Bayan ya buɗe mana, zai ce mana "Complete task to get 50,000 W coin". So gashi nan ya buɗe mana, sai mu taɓa nan "I am not a robot". Za mu yi clicking a kansa. Bayan clicking a kansa, zai ce mana verification, zai wuce da mu Human Pass direct. Mai buƙatar link ɗin wannan Human Pass ɗin direct ya taɓa link a description ko kuma a comment section domin ya kai shi group ɗinmu ya yi verification a na W coin ɗinsa. So wannan shine. So ina fatan an fahimta. So za mu jira shi ya loading. Kada ku mance, kamar yadda na faɗa muku, idan mutum bai subscribe ba, ya yi subscribing, sannan ya yi liking, ya yi sharing ɗin wannan bidiyon. So bayan ya kawo ka nan wurin, zaka jira shi, automatically da kanshi zai ce maka anti bot verification. Zaka jira, sai ka taɓa nan inda aka sa verification.
So sai ka taɓa inda aka sa verification. Bayan ka taɓa verification, zai fara scanning na fuskanka. Zaka jira shi, zai nuna maka ka ɗauka hoton kanka kamar yadda kuka saba buɗe account irin KYC, irin su Pi da dai sauran OPay in zaka buɗe da sauransu. So wannan shine. Yauwa, kamar yadda kuka sani, bayan mutum ya yi wannan verification ɗin, ya yi wannan scanning na fuskan nashi, abu na farko ya tsaya da fuskan shi, ya je inda ke haske. Bayan ka gama, zai nuna maka "Successfully claim your Pi coins", wato successfully yayi kenan. Abu na farko da zaka yi idan ka je, ka samu waje mai haske kafin ka yi, sannan ka tabbata wayarka ta tsaya tsaye haka da tsayin ka tsaya ka seta ta da kyau, ka tsaya ka kalli kyamarar da kyau. After ka ɗan kalli kyamarar na ɗan wani lokaci, za su fara verification na fuskan ka, su scanning, su scanning a tukun, sai su nuna maka "Successful claim your voice" tukun, wato successful wannan verification ɗin da kai yayi. So wannan shine a yadda ake verification na Wcoin. Sannan akwai wasu ƙarin bayani da nake so in muku idan muka koma community ɗinsu. Duba da har yanzu dai akwai update wanda mutane suna ta a cece kuce a social media a comment section. Akwai wanda suke ta cewa a comment section suna ganin su ba Wcoin ba on 25 da su listing ba, duba da har yanzu babu exchange ɗin da ta faɗa ta yi magana da dai sauransu. Amma idan kuka tuna a baya lokacin da muka yi mana Notcoin, a lokacin za ku ga around, I think around saura bai fi kwana 1 ba zuwa 2, ina iya cewa ma jibi ne, tsakanin saura kwana 2 tukun wato exchanger suka fara listing. A lokacin ban mancewa Bybit ta fara magana, sannan su OKX, menene, ga su nan dai kala kala so da yawa. So kun ga shi ma hakan na iya yiwuwa da Wcoin, duba da wai yanayin har yanzu ba su sanar da exchanger ba ta irin su Bybit ba su fito sun sanar da cewa za su yi listing ɗin Wcoin ba. Wannan ba shi yake hana cewa ba gaskiya suke ba. A gaskiyar magana, idan za ku iya tuna baya kamar da na muku magana, na muku bayani, za ku iya tuna da Bluecoin da kuma wasu sauran mining ɗin da muka yi wanda sai a kusa da gab da gab suka fito da tsare-tsaren su, wanda abin ya yi zama kamar mafarki. So a har yanzu dai ina so in ji ra'ayin mutanen mu da kuma mabiyana a comment section. A menene ganin ku da Wcoin? Me kuma kuke tunanin cewa Wcoin za su yi cooking? Kuna tunanin cewa Wcoin za su iya maimaita irin abin da Notcoin suka yi da kuma Dogs suka yi, ko kuma kuna ganin hakan ba zai yi ba? Sannan ya kuke ganin yadda yanayin rabon token zai kasance? So wannan na bar muku wannan ansa a comment section, ku faɗa mun shi a comment section. Wassalamu alaikum, hada next video insha Allah aka yi wani update a zan zo in sanar da ku. Wassalamu alaikum, ina jiran comment section ɗinku, da fatan kowa yana lafiya. Wassalamu alaikum, ma haɗa next video.
Sababbin shirye-shirye.